Wani ya tarar da Imam Malik ya kwana yana nazari, sai ce mu kwana muke muna sallah. Ya ce to ayin ka kai sallah kai kadai za ta amfana, ni kuma da na kwana ina nazari zan gane gaskiya in gaya wa wani. Ce ba na kan bai funawa ba, kowa akwai abin da Allah ya buɗe masa. Shi sa wani ya ce Imam Malik ya ce shi ba wani yawan sallah ko yawan azumi ya fi ba, ya ce wani abu ne a ransa mai kyau yasa Allah ya ɗaukaka shi, niyya yake da ita mai kyau da girmama addini. Imam Malik Muwatta kenan, amma ku duba yadda Allah ya ɗaukaka shi a duniya. In zai karanta hadisi sai ya yi wanka, ya sa riga mai kyau, ya fesa turare. In ka zo kai sallama sai ya ce hadisi za a koya maka ko fatawa ce? In ka ce fatawa ce, ce ai fatawa ra'ayina ne, mu je kawai ga man ka da ka ɗauka. Amma in ka ce hadisi, ya ce to jira, sai ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya salla fararen kaya, ya fesa turare, ya fito ya zauna ya gyara, ya ce to zauna kai ma ka nutsu, saboda magana annabi za mu karanto, magana ce mai girma. To yanzu wannan girmama hadisi din da girmama saƙon manzo Allah, wannan kadai sai baka daraja da wani sai haddace hadisi miliyan ma bai da wannan daraja. Ai ba hadda hadisi ba, da girmama hadisin, mutunta mai hadisin. An gan shi a Madina yana yawo ba takalmi, aka ce ya kowa da ce a'a, ni ina jin nauyin taka ƙasar da manzo Allah yake ciki. Manzo Allah yana kwance ina yawo kanta da takalmi. Fikihunsa ne, amma sai ya samu daraja da haka. Kuma ba dole kowa ya haka ba, amma shi da yayi sai Allah ya ba shi daraja. Wani alƙali ya zo ya masa tambaya hadisi a tsaye, shi Imam Malik yana zaune. Shi alƙali ya ce, Imam Malik, wai hadisin nan da manzo Allah ya ce, kana tsaye kana alƙali? Ya ce to a kawo bulala. Yace kai kake wa mutane ladabi a kotu in suka yi ba daidai ba, in suka saba maka ka'idar kotu, saboda haka ai maka bulala. Sai ya tsugunna, Imam Malik ya shauɗa masa, shauɗa masa, ya ce ta ladabi ce, shauɗa masa, ya shauɗa masa, ya ce to na maka bulala 10, zan baka hadisi guda 10. Sai ce ya so a ci gaba da yin bulala ana karanta masa hadisi. Da ka san da mu ai gata muka yi da muka samu hadisan a guri ɗaya. Lokacin da ba sa tattara guri guda, wani sai ya yi tafiyar wata 3 zai je ya samu hadisi ɗaya. Wata 3 zai yana jiran hadisi ɗaya. Akwai wanda ya ce fa ya tafi nema shekara guda yana jiran ya samu lokacin da zai yi wa Sayyidina Umar tambaya akan wani hadisi. Abdullahi dan Abbas ya ce kawai ina ta shirya wani lokaci ya kamata in tambaye, sai na zo sai ga yanayin bai dace ba, sai ga yanayin bai dace ba, sai ga yanayin bai dace ba, har sai da aka shekara sannan na samu lokacin da ya dace. Na ce don Allah ni dama wallahi yau shekara ɗaya ina ta jira in samu lokacin da zan maka wata tambaya, wai in ta tuba ila Allah faqad sagat qulubukuma akan wani mata ta sauka? Yace akan Hafsa ne da Aisha. Yace shekara guda ne ina son ta masa tambayar, kwarjini da hai'a da haiba ya sa ban iya ba. To kun ga da ba wai karatu ne mai yawa ba, darajar karatun ce take da yawa. Haka ba yanzu ne duk musulmi yana daraja Qur'ani, yana ganin girman Qur'ani, amma kuma duk ba ma aiki da shi. Amma kuma an taɓa shi yanzu nan sai mun kare. Amma kuma ba shi yake, ba shi ne a kotu ba, ba shi ne a masallaci ba, ba shi ne a siyasa ba, ba shi ne a tattalin arziki ba, shi ne ake hukunci da shi ba. Siyasar mu ba daga nan aka ciro ta ba, ta bature ce. Tattalin arzikin mu ba daga nan aka ciro, a daga Qur'ani aka ciro, ta bature ce. Amma da an taɓa Qur'ani sai mu mutu, amma kuma an ce abu Qur'ani sai mu tsaya. Ko ba haka bane? Ka gani? Da an taɓa manzo Allah duk mutuwa za mu, amma kuma an ce mu bi shi kuma sai mu kama faɗa. Muna son annabi, muna girmama shi, amma an zo biyayya a nan matsalar mu take. Muna son Qur'ani, muna girmama shi, amma an zo biyayya ga Qur'anin sai a samu matsala. Ko ba haka bane? To shine. Amma yanzu wa zai taɓa Qur'ani mu ƙyale shi? Wa zai taɓa manzo Allah mu ƙyale shi? Amma ce to yanzu mu aje rayuwar mu duk gaba ɗaya, mu ɗauki irin ta manzon Allah, mu aje hukunce hukuncen mu gaba ɗaya, mu koma irin na Alƙur'ani. Cika wannan kuma ai akar makalla abin zai wahala. Allah ya sauke. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.